Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ويا قوم استغفروا ربكم ثم واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Bayan Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa abubuwan da kuke yi ɗin nan na saba mini, ina ji muku tsoro kar su ɗauke ku su kai ku ga hallaka, irin abin da ya samu kafiran Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu, ga ma dai kusa da garinku nan abin da ya samu mutanen Annabi Lutu kusa da zamaninku. An ce tsakanin Sadum ɗin garurukan Annabi Lutu da Madiyan duk bai kai mil 30 ba, duka mil 24 ne. Saboda haka ya gaya musu haka, ya ce to istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ya mutane na ku istighfari ku tuba wa Allah, ku tuba Ubangijinku, ku istighfari ku nemi gafaran Ubangijinku, ku tuba masa. Kowane annabi dai in ya kira mutane zuwa ga musulunci, to abin da zai gaya musu kenan su riƙe istighfari su tuba wa Allah, domin in an shigo musuluncin an rabu da kafirci kenan, saura zunubai. Zunubai ko maganin su istighfari da tuba wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallahu afrahu bi tawbati ahadikum min ahadikum bi dallatihi idza wajadaha. Lallahu afrahu bi tawbati ahadikum min az-zam'an al-warid wal aqim al-walid wal faqid al-wajid, aw kama qala ma hadha manahu. Yace Allah yana murna da bawansa wanda yake tuba masa fiye da yadda mutumin da ya tsufa yana neman aihuwa bai aihu ba, sai aka ba shi labarin matarsa ta yi juna, kuma aka ba shi labarin ta aifi ɗa namiji, yadda yake murna, to Allah yana murna da bawansa mai tuba fiye da hakan nan. Ha kuma yadda Allah yake murna da bawansa mai tuba fiye da mutumin da kayansa ya bata ko raƙuminsa da kayansa duka ya bata, ya rasa yadda zai samu raƙumin, sai ya kwanta gindin wata bishiya yana bacci, da ya farka sai ya ga raƙumin yana cin ganyen wannan bishiyar da kayansa duka. Yadda wannan mutumin yake murna fiye da haka Allah yake murna idan bawansa ya tuba masa. Haka kuma Allah yana murna da bawansa mai tuba fiye da mutumin da kishirwa ta dame shi aka kawo masa ruwan sanyi ya sha. Saboda haka muka tuba wa Allah saboda mu samu soyayyan Allah. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. Mu tuba wa Allah mu samu babban rabo. Ubangiji na cewa wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi, kusan Allah Ubangiji na rahimun mai tausayin bayinsa ne, ku tuba masa, wadudun mai son bayinsa ne. Saboda haka yake aiko musu da manzanni ya musu bayani hanyar da za su shiga su tsira, ya hana musu shiga hanyar da za su bi su hallaka.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنريك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قالوا sai kafiran Annabi Shu'aibu suka ce masa, ya Shu'aibu, ya kai Annabi Shu'aibu, Ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, ba ma fahimtar yawancin maganganun da kake nan, ba ma fahimtar su, saboda izgili wai mu ba ma fahimtar maganarka, abin da kake faɗa nan ba ma fahimta abin da kake faɗa. Mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa, mu muna ganin kai mutum ne mai rauni, irin waɗannan maganganu da kake faɗa kai kaɗan ka faɗi irin su a gaban mu, muna ganin ka mutum ne fa mai rauni. Wa inna lanaraka fina da'ifa walau la rahaduka larajamnaka, ba dan dai kana da dangi wanda suke kare ka ba, da sai mu jajjefe ka da duwatsu a garin nan, ba za mu ƙara ganin ka balle mu ƙara jin irin waɗannan maganganu. To amma saboda danginka shi yasa muke rage maka. To wannan cewa laula rahaduka larajamnaka shine zamani yanzu mutane suka gane, suke kafa ƙungiyoyi, suke kafa kamfanoni, saboda mutum ɗaya ba shi da ƙarfi, amma in yana da jama'a to sai a ji tsoronsa saboda jama'arsa, sai a so shi saboda jama'arsa, sai ya yi ƙarfi da jama'arsa. Zamanin annabi da sahabbai radiyallahu anhum, musuluncin nan ya ishe su. Innamal mu'minuna ikhwa, dukkan musulmi dan uwan musulmi ne, almuslimu akul muslim. Daga mutum ya musulunta shikenan ya samu jama'a, ya samu ɗan uwa, ya samu dangi, ya samu ƙarfi. To da abu ya wata yayi yawa ya ga irin wannan zamani da muke ciki, shine aka kirkiro yin ƙungiyoyi wai don kowa ya samu jama'a wanda za su taimaka masa yadda zai ƙarfafa. Saboda haka ne idan an kafa abin da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, yana da kyau, yana daidai da wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah yake yana umurnin musulmi mu haɗu mu taimakawa juna akan duk abin da zai zama na tsoron Allah ne, abin da zai zama na aikata alheri ne da tsoron Allah. Abin da ya hana, wala ta'awanu alal ismi wal udwani, kada a haɗu a taimaka wajen abin da zai zama sabon Allah ko cicigi, wato cutan bayin Allah. Saboda hakan ta wannan hanya ne aka samu daman kafa kamfanoni, kafa ƙungiyoyi na alheri na taimakawa juna. Amma in ba haka ba, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu mai kuɗi ne, Abdurrahman ibn Auf mai kuɗi ne, Usman Ibn Affan mai kuɗi ne. In an tambaye ka menene sunan kamfanin Abubakar, ba za ka faɗa ba, ba shi da shi. Me sunan kamfanin Sayyidina Usmanu, ba za ka faɗa ba shi da shi. Me sunan kamfanin Abdurrahman ibn Auf, ba za ka faɗa ba, ba shi da shi. Musuluncin nan ya ishe shi. Saboda haka kafa kamfanonin kuma ba wai laifi ne ba, tun da yake Ubangiji ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To kowane mutum in yana da jama'a, to mutane suna son sa saboda jama'an nan, kuma suna tsoron saboda jama'an nan, kuma suna rage masa saboda jama'an nan. Saboda wannan aya, laula rahaduka, ba don dai jama'a ka ba Shu'aibu larajamnaka, da mun jajjefe ka. Kaga irin wannan jama'a su ne Annabi Lutu bai samu ba a nan yake cewa lawan li bikum quwwatan awawi ila rukuni shadid, ina ma yau da ina da wani dangi mai ƙarfi ko waɗansu mutane masu ƙarfi wanda za su taimaka mini a kanku yadda ba za su kunyata ni wajen baƙi na ba. Ko wani abu dai idan an yi shi akan shirin musulunci, to ko da ba a yi zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, in dai alheri ne to musulunci baya hana alheri. Kamar yadda muka faɗa cikin karatunmu da ya wuce, abun awo kowane zamani ya zo za a auna shi da abu guda uku kyawawa ɗin. Allazina yattabi'una rasulan nabiyal ummiyya allazi yajiduna maktuban fi tawrati ya'muruhum bil ma'ruf. Idan abu ma'ruf ne to musulunci baya kin abin. Ma'anan ma'ruf, abin da malami ya san mai kyau ne, jahili ya san mai kyau ne, musulmi ya san mai kyau ne, kafiri ya san mai kyau ne, to shi ake kiransa ma'ruf, wanda ba za a je karatu domin sanin sa ba. Kowa ya san gaskiya abu ne mai kyau, kowa ya san taimako abu ne mai kyau, kowa ya san tausayi abu ne mai kyau, kowa ya san haƙuri abu ne mai kyau, kowa ya san adalci abu ne mai kyau, kowa ya san cika alƙawari abu ne mai kyau. Abubuwa ne wanda ko kafiri ya san kyansu, ko jahili ya san kyansu, shi ake kiransa ma'ruf. To musulunci baya hana wannan. Kuma abubuwa waɗanda suke halal ga musulunci, wa yuhillu tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, da kuma ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Domin hujjar da Sayyidina Umar yau Abubakar kenan ran da ya bashi shawaran ya kamata a hada alqur'ani, yadda aka kashe mana mahaddatan nan, in abun nan yayi yawa fa za mu rasa qur'ani, in mahaddata an kashe sojin jihadi za mu rasa qur'ani, ya kamata Ka ba da umarni a matsayinka na khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuta alqur'ani nan a ajiye shi don masu zuwa baya. Sai na Abubakar ce tashi ka bani wuri, wannan magana da ka faɗa mini ba dan kai ne ba, da wanne da ya ga abin da zan yi masa. Abin da annabi bai yi ba, bai umarni a yi ba, shine zaka zo ka sani in yi. Tashi ka bani wuri. To Allah da ya buɗe zuciyata ya sa mini wannan, ina roƙonsa kai ma ya buɗe zuciyarka ya sa maka wannan shawara. Sai na Abubakar bayan Umar ya tashi sai ya ji shi ma wannan abu lalle alheri ne ya kamata a yi shi. Domin Umar ya ga wallahi alheri ne, wallahi haka din alheri ne, wallahi haka din alheri ne. Ya san musulunci abu ne wanda aka yi masa tushe da alheri, baya kin alheri. Saboda haka wannan shine abun lura. Ko yaushe wani sabon abu ya kullo sai a duba a gani, malamai za a sa su duba, ba wai kowa da kowa ba. Domin in an ce mutum ba da lafiya a zo a duba, idon kowa baya yi sai idon likita. In an ce wannan inji ya ɓaci a zo a duba, dubawan kowa baya yi sai duban makanikin wannan irin injin. In an ce a duba kuɗin nan mai kyau ne ko na jabu ne, duban kowa baya yi sai an nemo waɗanda suka san kuɗi su duba. To saboda haka sai a nemo malamai in wani abu ya bayyana, yaya hukuncin wannan, malami ya duba ya faɗa muku hukuncinsa, mai kyau ne ko mai muni ne. A kyau ɗin ga matsayinsa, ya zama matsayinsa kyau ɗin yana da ƙarfi. Misalin kamar yin passport zuwa haji. Zuwa haji dai wajibi ne akan musulmi mai iko mai lafiya. Amma baka da iko ka ce tun da annabi bai yi fasfo ba, sahabbai ba su yi fasfo ba, ni ba zan yi fasfo ba, bid'a ne. To yin wannan bid'an ya zama dole akan ka, tun da wajibi ne ka yi haji, to wajibi ne kenan ka yi passport, tun da ba a zuwa haji sai da passport. To irin waɗannan malamai ne za su iya duba irin waɗannan, amma ba jahilai ba, ba masu karanta translation ba, kowa da sana'arsa, shi kamata ya ba da amsa akan sana'arsa. Laula rahaduka larjamnak, ba don jama'ar da kake da su ba da mun jajjefe ka kai shi, ai baka da wani cika ido a gaban mu. Walau la rahaduka larjamnaka wa ma anta alaina bi aziz, kai ba wani mutum ne mai girma a wurin mu wanda zai gagare mu mu yi komai da shi ba. To saboda kana da jama'a ka ne muke rage maka. Na zaka musulunta? To alhamdulillah. Kana jin Hausa? Kana jin Hausa? To zai isa. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa translation na wannan larabci, ka ce tun daga zuciyarka har bakin ka yarda Allah shi kaɗai ne, shine ubangijin komi da kowa, shi yayi komi yayi kowa, shi shine sarkin kowa, kuma shi kaɗai ne. Kuma ka ce ka yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kuma ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda kowane mutum ba ubansa ne ya halicce ya cikin uwarsa ya sa masa rai ba, Allah ne ya halicce shi ya sa masa rai. To haka shi ma Isan Allah ne ya halicce cikin Maryam ya sa masa rai, bawan Allah ne ba dan Allah ba ne. Allah ya yi mutum ba uwa ba uba ma, shi annabi Adam kenan. Ya taɓa yin mutum kuma da uba ba uwa, Hawwa'u kenan. Kuma ya yi Maryamu ya yi mata ɗanta ba tare da uba ba, mu kuma ya mana uwa da uba. Ka yarda da wannan abin da ka faɗi? Ka tabbata ko? To alhamdulillah, ka zama musulmi. Ka ce alhamdulillah, ka zama musulmi. Muna maka murna, dukkan musulmin duniya ɗan uwanka ne. Abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka, kamar sallah sau biyar kullum zaka je kai wanka, a koya maka da zaka yi sallah kullum sau biyar. Irin wannan wanka in ka kwanta da matarka dole sai ka sake irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Ka kwana da niyyar za mu karasa azumin wannan wata har ya ƙare. Allah baka dukiya ka fidda zakka, kuma Allah baka dama ka je haji. Kuma duk abin da ba shi da kyau wajen musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duk baya ba za ka yi ba, ka zama musulmi. Mene sunan ka na da? David. Yanzu wani suna kake so na musulmi? Dawuda. Shi ne David din dama. Dawuda, sannu malam Dawuda, ina maka murna kaji. Masha Allah, kawo abin riga da wando ka bai. Masha Allah, sai riga da wando na sallah, mun gode. Allah ya riƙa maka. Ina da san naka ne. Ka je koya maka. Kai riga da wando. Amma anta alaina bi aziz.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
قال يا قوم أرهبي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Inna rabbi bima ta'maluna muhit. Annabi Shu'aibu sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, a'a abun mamaki, arahadiya azza alaikum min Allah, kada ku manta ni fa nace muku ni manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku, duk abin da nake faɗin nan daga Allah nake faɗin sa, shi ya bani annabci, ya bani arziki, na gaya muku. Kuma yanzu ba ku ganin girman Allah sai girman mutane na kuke gani, yanzu kuna ganin girman mutane na a wurin ku ya fi muku girman Allah. Arabi azza alaikum min Allah, jama'a ta yanzu kun fi ganin girman jama'a ta akan Allah da ya aiko ni. A arabi azza alaikum min Allah wattakhadtumu wara'akum zihriyan, wato yanzu kun ajiye Allah da girmansa duk a bayan bayan ku, ba ku ganin girmansa sai girman dangi na kuke gani. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. To Ubangiji na yana tare da ku, iliminsa ya kewaye ku, ya kewaye duk abin da kuke shiryawa, kuna hannun Allah ne, Allah yana kewaye da ku, dangi na ba komai ba ne dangane da Allah.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتي عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamuna man yati azabun yukhzihi wa man huwa kadhib wartaqibu inni ma'akum raqib. Sai Annabi Shu'aibu yake musu ya qaumi imalu ala makanatikum, shikenan yanzu dai abin da za mu yi da ku lakum dinukum waliya dini, tun da abin ya zama haka ku je ku yi ta kafircin ku. A imalu ala makanatikum, wato kaman Allah ya ce musu imalu ma shi'tum kenan, wato an musu kurari, imalu ku yi aiki ala makanatikum akan yadda kuke, akan halin ku na gagara, na taurin kai, na girman kai, ku yi haka. Inni amil, ni kuma zan zauna akan annabci na wanda Allah ya aiko ni da shi, amma mu zauna mu gani, sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san man yati azabun yukhzihi, da ni da ku wane ne Allah zai aiko azaba, azabar ta zo ta kunyata shi, ta wulaƙanta shi tun daga duniya, mu saurara mu gani. Wa man huwa kazib, da ni da ku mu saurara mu gani wane ne makari wanda Allah ya saukar masa da azaba ya kunyata shi, wulaƙanta shi, shine makaryaci wanda ya samu al'aqibatul mahmuda wal aqibatu lil muttaqin, wanda ya samu kyakkyawan kyakkyawan ƙarshe to shine mai gaskiya. Sai fa ta'lamu man yati za mu khuzi wa man kadhib wartaqibu, ku saurara, inni ma'akum raqib, ni ma ina nan ina sauraro. Abin da ya sa musu, ya ga musu kenan, wato ya yi musu kurari a aiki a wurin ɗan adam. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin alheri komai kankantarsa, Allah zai nuna masa ladansa. Wanda ya aikata sharri komai kankantarsa, in bai tuba ba, Allah zai nuna masa sharrin abin da ya aikata. Wato shi yadda dan adam yake wajen aiki, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Akwai masu aiki wanda suke tare da Allah da muminai bayin Allah. Akwai wanda suke aiki tare da shedan da mataimaka shedanu. Wanda shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa yad'atumuhum wa innakum la mushrikun. Shi yadda dan adam shirin sa yake, yadda Allah ya shirya shi, wannan iska da muke shaka kullum muna shakanta ne mu ja numfashi, wato mu ja sabon iska mu kai cikin mu. Idan mun ja numfashin nan, shi ko sai ya je ya tura jini, jini kuma ya je ya watsu cikin jikin mutum, ya koro wani abu wanda ya tsufa cikin jikin mutum, ya turo ya dawo da shi ya fita waje, suna sake shaƙo wani sabon numfashi. Haka kullum ake yi. To garin jawo numfashin nan, sai numfashin ya tadda me kake ciki a lokacin da zaka ja numfashin nan, me kake faɗi ne, me kake aikatawa ne. To sai ya naɗe abin da kake faɗi da abin da kake aikata, shi numfashin ya tafi da shi, ya je miƙa wa jini, jini kuma ya yawo da abin cikin jikinka, sai abin ya zama yanayin ka. Ana yi ana tarawa, ana yi ana tarawa, sai ka ga wannan ya iya mota, wannan bai iya ba. Me yasa wannan ya iya? Saboda yana aikatawa ne, ana naɗe masa cikin kwakwalwarsa. Wannan ko bai aikata balle ya iya. Sai ga wannan ya haddace Qur'ani, wannan bai haddace. Me yasa wannan ya karanta ne an naɗe masa, wannan bai karanta ba?
Me yasa wannan jahili ne? Me yasa wannan malami ne? Yasa wannan an yayi an nade masa cikin numfashinsa, an kai masa cikin kwakwalwarsa wajen ajiya, amma wannan bai yi ba. To abin da kake cikin nan shine aikinka, shine yake zuwa ya taru cikin wurin ajiya a kwakwalwarka. In alheri ka tara, to sai ka ji alheri ne yana bugawa a zuciyarka, shi zaka riƙa aikatawa ya sake taimakawa juna. In sharri kake aikata da ma shine a cikin kwakwalwarka ya dawo zuciya ka sake aikata, shi yake sake komawa. Saboda jijiyoyi masu kaiwa din su biyu din, da mai ba da umarni, mai ba da labari da sauri, mai kwanya, da wanda za a ce a yi kaza din, duk suna tare suna aiki ne gaba ɗaya. To abin da ka saba yi duk shi ke karuwa, shi ke karuwa. Kana yin aiki mai kyau, Allah yana tare da kai, muminai suna tare da kai, mala'iku suna tare da kai, ana nan yana karuwa. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Kullum ka faɗi magana mai kyau, sai Allah ya ɗauki magana ya kai ya ajiye maka. Sannan kowane shi magana mai kyau sai ya dawo ya sa kai aiki mai kyau, sannan a ɗaukaka aikin shi kuma ya ajiye maka. Saboda haka kake ganin wasu mutane kullum aikin alheri suke yi, domin shi ne suka tattara suka ajiye a cikin kwakwalwarsu. Waɗansu kuma aikin sharri suke yi, domin shi suka tattara, shi ne tunaninsu yake ciki. Saboda haka ake son mutum ya saba da zikirin Allah. In ka zauna kai istighfari na mintoci, ko na salatin annabi na mintoci, ko na lala na mintoci, an naɗe maka wannan cikin kayan ajiyar ka na cikin ƙwaƙwalwa, an ajiye maka cikin asirin Allah, wurin ajiyan Allah. Ba za ka yi daidai da wanda ya zagi mutane aka tattara masa aka naɗe masa ba, wanda in ya dawo sharri ne zai masa waswasi a zuciyarsa riƙa aikata sharri. Saboda haka ake son mutum koyaushe riƙa aikata aikin alheri, domin shi za a naɗe maka cikin kwakwalwarka, shi za a ajiye maka cikin littafinka, shi za a ajiye maka wajen shaidu, duk su maka shaida. In ka aikata sharri kuma shi za a naɗe maka cikin kwakwalwarka, shi za a rubuta maka cikin littafinka, shi za ka ƙore a kai, shi za a yi maka shaida a kai. Saboda haka mutane su riƙa aikin alheri don a naɗe musu alheri, kar su aikata sharri don kar a naɗe musu sharri, sharri ya saba da su. Imalu, ku yi aiki ala makanatikum, akan yadda kuke na kafirci. Inni amil, ni ma zan aikata nawa na aikin alheri na annabci da wa'azi. Saboda alamun da sanu za ku san man yati azabun yukhzi, wanda azaba za ta zo ta same shi ta bashi kunya, wa man huwa kazib, tsakanin ni da ku za ga wane ne maƙaryaci. Man huwa kazib. Saboda alamun ya ce azabun yukhzi wa man huwa kazib, wartaqibu, ku saurara, inni ma'akum raqib, ga nan dai ina sauraron abin da zai faru.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ولما جاء أمرنا, yayin da umarninmu na azaba na halakar da waɗannan kafirai ya zo, wato sauraron kenan, Annabi Shu'aibu yana nasa aiki na alheri yana sauraro abin da Allah zai yi, wannan suna nasu aiki na sharri suna sauraron magana Annabi Shu'aibu ko za ta zama gaskiya. To daga nan fa akhadhu azabu yawmin zulla innahu kana azabu yawmin azim. To ana cikin wannan hali sai wata rana aka yi rana mai zafin gaske. Da aka yi rana mai zafin gaske sai aka yi wata inuwa na girgije mai sanyi, sai suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa ƙarƙashin wannan girgije, wato wannan mai kama da hadiri. Da suka gama taruwa sai aka mai da shi wuta sai ya ƙona su. Shine abin da aka halakar da su kenan. Walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban, da al'amarin mu na halakar da waɗannan kafirai ya zo, najjayna sai muka tsayatar da shu'aiban, Annabi Shu'aibu, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu, da wato da falalar Allah. Wa akhadhat allazina zalamu sayhatu, sai tsawa ta kama waɗannan kafirai, sai aka yi musu tsawa sai suka halaka. Fa asbahu fi diyarihim jasimin, nan da sai suka faɗi suka zama gawaye a cikin gidajensu.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Ka'an lam yaghnau fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud. Wato sai suka zama gawaye a cikin gidajen nasu.
Ka'an lam yaghnaw fiha, kawan ba su taɓa jin daɗin zama a cikin gidajen nasu, daɗin zama na lafiya, na wadata, na yalwata ba, kawan ba su taɓa zama a gidajen ba. Ala bu'dan li Madyana, amma ku halaka ta tabbata ga kafiran Madyana, kama ba'idar Samudu, kamar yadda halaka da la'ana ta tabbata akan Samudawa mutanen Annabi Salihu, su ma tsawar aka musu halaka, wannan ma tsawa aka musu halaka.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Kamar yadda ka ji muka kissanta maka waɗannan kissoshi na annabawa, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ludu, Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aibu, to haka za mu sake kissanta maka kissar Musa da Haruna. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Walaqad haqiqa arsalna Musa, mun aiki Annabi Musa bi ayatina da ayoyin, wato mu'jizozi guda tara. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum. Allah ya ba shi mu'jiza muhimmai, mu'jizozinsa suna da yawa, amma kullum aka tashi lissafi akan lissafa guda tara din ne, wato su ne fa arsalna tufana wal jarada wal qummala wad dafadiya wad dama kenan, da kuma sanda, da kuma hannu da ake sawa aljihu da shi ya haska wuri, bakwai kenan. Wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati, kuma da yunwa da aka kama su da ita ta shekaru, da kuma halakar da gonakinsu. Wannan su ne ayoyi guda tara wanda an riga an faɗa mana su a cikin suratul Isra'i. Wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin. To duk lokacin da aka faɗi wa laqad atayna Musa, wa laqad arsalna Musa bi ayatina, kada ka manta waɗannan ayoyin ne. Idan Allah ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, Fir'auna da mutanensa sun ƙaryata ayoyinmu dukkansu, dukkan ayoyin Allah na kaga zama dukkan ayoyin Allah ne. Kamun Fir'auna uwarsa ta haife shi ma Allah ya yi ayoyi da yawa da yawa da yawa tun uwarsa ba ta haife shi ba. Balle sai bayan ya mutu kuma ga ayoyin nan ba iyaka. Balle sai ya ƙaryata dukkan ayoyin Allah, kazzabu bi ayatina kulliha. To kulliha kulli tiski, dukkan su guda tara ɗin nan kenan. Hakika mun aiki Annabi Musa bi ayatina da mu'jizozinmu guda tara. Wargadar suna Musa bi ayatina wa sultani mubin, mun ba shi kuma hujja akan Fir'auna da mutanensa, hujja bayyananniya da ita ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Ila Fir'auna malifatu wa Fir'aun, wato mun aiki Annabi Musa bai ce ila qaumihi ba, daga kamar sauran waɗannan da ake cewa shi Nuhan ila qaumihi wa ila adin akahum hudan wa ila samud akahum salihan. To a'a, ila Fir'auna wa mala'ihi. Shi Annabi Musa an aike shi zuwa danginsa bani Isra'ila, amma muhimmin wanda aka aike zuwa gare shi babban kafirin nan Fir'auna da mutanensa. Amma duk gaba ɗaya fattabahu amra Fir'aun, kamar yadda mutanen Annabi Hudu wattaba'u amra kulli jabberin anid, suka ƙi karɓan maganan Allah da annabin Allah Annabi Hudu, suka karɓi maganan jabberi jababirawa. To haka su ma mutanen Fir'auna wattaba'u amra Fir'auna, ba su bi umarnin Annabi Musa ba, sai suka bi umarnin wannan Fir'aunan kafiri, wattaba'u amra Fir'aun. Wa ma amru Fir'auna bi rashid, amma bin al'amarin Fir'auna, ai al'amarin Fir'auna ba mai kyau ba ne. Wato wannan an yi masa raddi ne shi Fir'aunan, wa ma ahadikum illa sabilar rashad. Fir'auna ya tara mutanen sai ce to Musa dai ya zo, ni abin da na gani zai mai da ku kafirai, zai ɓadda ku, saboda haka ni ina umurnin ku, ku zo ku bi hanya mai kyau, ku rabu da Musa. Musa ya kawo kafirci, Musa ya kawo ɓata ƙasa, saboda haka ku zo ku bi hanya ta, ita ce mai kyau. Allah ya ce ƙarya yake yi, ma amru Fir'auna bi rashid, al'amarin Fir'auna ba mai kyau ba ne.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Wato ina suka nufa kenan? Inda suka nufa za su je ne zuwa ga wuta. Wata bau amra fir'aun wa ma amru fir'auna birshi yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati, zai jagoran mutanen sa fa auradahum nar, ya tisgar da su cikin wuta, ya ja su zuwa cikin wuta, fa auradahum nar wa bisal wirdul mawrud. Amma kuwa duk mutumin da ya jagoran jama'a kaman zai kai su wuri mai kyau, ya ce zai musu jagora ne ya shiryar da su hanya mai kyau, wuri mai kyau, amma sai aka je aka samu ya faɗar da su cikin wuta. Kai, wannan wuri ya yi muni, wurin da aka faɗa ɗin ya yi muni. Wato asalin wirdu da larabci inda mai jin kishiwa zai gangara ya sha ruwa ne, waradal ma'a ko warada ma'an. To ya zama mai kiwon dabbobi in kishiwa ta kama dabbobin sai ya ruga a guje ya yi gaba, sai ya kira sai su ruga a guje su bi shi har cikin ruwa. To wannan ne ake cewa aurada, ya shigar da dabbobi inda za su sha ruwa. To Fir'auna ya yi gaba, mutanen sun bi shi, ina aka fada? Cikin wuta. Ubangiji ta amma ko wuri yayi muni, inda ya riskar, inda ya shigar da su ɗin nan yayi muni, wuri mummuna ya shigar da su.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawm al-qiyamah bisa rifdul marfud. Da suka gangara wuta da shi da jama'ar da yake jagora din, ai ba ƙyale su haka ba. Wa utbi'u, an biyar da su la'anatan fi hazihi, tun daga nan duniya kowa ya faɗi Fir'auna da mutanen Fir'auna kafirai, akan ce alaihi la'anatullahi, Allah ya la'anci kafirai, la'anatullahi alal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, ulaka alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk lokacin da aka ambaci kafirai da Fir'auna da makamantansu aka ce ulaka alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, wayannan mutane Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, kai duk ma mutanen ma sun la'ance su, har musulmi har kafirai sun la'ance su. Hatta zaddaratu ya qala la'ana tukhtaha, kafiran ma suna la'antar junansu. Saboda haka aka biyar da su la'anan Allah duniya da lahira, la'anatan wa yawmal qiyama bisar rifdul marhud. A'udhu billahi. Wato abin da aka bi mutum da shi yayi muni, ya wuce amma an bi shi da la'ana, ba ya wuce an bi shi da kyakkyawan abu ba, ya tafi amma an bi shi da la'ana. Abin da aka bi shi da shi yayi muni, amma abin da aka bi shi da shi din yayi muni. Wato kamar misali mutum ya mutu, abin da mutum ya koya mutane duka a duniya, idan ya mutu in suka aikata za a bi shi da ladan abin da ya koya mutane. Idan ya koya mutane sharri, in ya mutu za a bi shi da abin da suka aikata na sharrin da ya koya musu. To saboda haka wato da mutum ya koya wa mutane alheri, ko ya mutu za a ɗebi ayyukan alherin nan da suka aikata wanda ya koya musu a bi shi da su, wato ya zama ni'imar rifdul marfudu kenan. In ko mutum ya aikata sharri har bayansa ana bin sa da sharrin, to ya zama bisa rifdul marfudu kenan. Abinda aka bi shi da shi yayi muni, ko taimakon da aka kai masa yayi muni.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. يا رسول الله, wa'annan labarai da muke kissanta maka tun daga Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ludu da Annabi Ibrahim da Annabi Shu'aibu da Annabi Musa, muna gaya maka labarbarin mutan da ne, wasu na shekara dubbai dubbai ne da aka suka wuce muke kissanta maka. Minan bayar kure labarbarin garuruka da suka wuce ne muke labarta maka. Min qa'imun wa hasib, a cikin garurukan akwai waɗanda har yanzu garuruka ne, har yanzu garuruka ne. In labari ya shafi Misra, Misran Fir'auna, har gobe Misra gari ne yana nan ba girbe shi ba. Falastin na Annabi Ibrahim har yanzu gari ne yana nan ba girbe shi ba. Mina qa'imun kenan. Wasidun, wasu kuma an riga an girbe sun zama kubayi. Wasu garuruka an riga an girbe su sun zama kubayi, wasu kuma har yanzu suna nan ana yi da su, ana damawa da su.
Garurukan suna nan, ko yanzu ka koma ka tambayi labarin mutane za su gaya maka lalle an yi Fir'auna a garin nan, Misra, an yi Musa a garin nan, an yi Isa, Isa ya taɓa zuwa garin nan ya shekara da shi da uwarsa shekara 10, kuma Annabi Yusuf ya zauna a garin nan, Yakubu ya da ƴaƴan sun zauna ga duk za a gaya maka minha qa'imun hasid, waɗansu suna nan, waɗansu kuma riga an girbe.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء، يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. Kaji da yadda muka yi da su. To duk abin nan da muka yi wa kafirai ba mu zalunce su ba, ba mu zalunce su, mun gaya musu labari filla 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 filla, mun ba su tsoro, mun ba su tsoro, sai suka koma suna cewa kai in abin gaskiya ne ma a kawo abin azabar, in gaskiya ne fatina bi mata illa in kunta min sadiqin, kawo azabar in gaskiya ce, kawo azabar, kawo azabar. To sai da aka yi haka tukun muka saukar da azabar. Wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, kafiran su ne suka zalunci kansu, suka ƙaryata annabawanmu, suka ƙaryata ayoyinmu, waɗansu ma fariƙan kazzabu wa fariƙan yaktulun, waɗansu ma ba ƙaryatawan kaɗai ba, kashewa ma suke yi na annabawa, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya. To mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, su ne suka zalunci kansu, walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma ja'a amru rabbik. Abin mamaki, lokacin da azabar mu ta zo wa kowaɗanne kafirai, dodannin nasu ba su zo sun kare su ba. Da ruwan tufa ne ya zo zai halakar da kafiran Annabi Nuhu, dodannin su ba su zo sun kare kafiran ba, da su aka halaka. Haka dodanni na annabi, dodannin kafiran Annabi Hudu da iska za ta halakar da su, dodanni ba su zo sun kare su ba, da su aka halakar. Haka mutanen Annabi Salihu kafiransa lokacin da halaka ta zo musu, dodanni ba su kare su ba. Haka mutanen Annabi Ludu, haka mutanen Annabi Shu'aibu din, haka mutanen Musa da Fir'auna lokacin da za a halakar da Fir'auna cikin kogi, shi kam da yake ma shine babban dodo, ya ce ana rabbukum lale, da shine ma ya kamata ya dage ya hana wannan halaka, amma shine ma ya halaka da sauri. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in, dodannin da suke bautawa ɗin nan su bar Allah ba su wadatar da su gabarin su shiga tsakaninsu da azaba ba, ba su hana komai ya same su ba. Lamma ja'a rabbik, yayin da umurnin Ubangijinka ya zo da azaba, dodanni ba su hana ba. Wa ma zaduhum ghayra tatbib, su dodannin dai ba su ƙara wa kafirai komai ba sai halaka.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. يا رسول الله, yadda ka ji mun halakar da kafirai, mun tseratar da annabi da jama'arsa, dodanni ba su kare kafirai ba, to haka nan za mu yi da kowane kafiri, wato kafiran Makka su shirya kenan, halaka tana zuwa. Wa kazalika, haka yake akhdhu rabbika, kamun Ubangijinka, idza akhadha alqura, in ya kama garuruka, wa hiya zalimatun, alhali garurukan sun yi zalunci, sun karyata annabawa, to haka Allah yake yi. Inna akhzahu alimun shadid, kamun Allah in dai zai yi kamun, to kamun yana da tsanani, yana da raɗaɗi. La yu'azzibu azabahu ahadun wa la yusiku wasaqa ahadun. Haka Allah in yayi kamun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumhilu zalima hatta idza akhadhahu lam yafluthu. Qala ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yace Ubangiji zai bar azzalimi da kafiri suna nishaɗa, suna jin daɗi, kamar Allah ba zai kama su ba. Sai lokacin kamu ya iya musu wani akhdhu azizin muqtadir, sai ya musu wani irin danka wanda ba dama su ƙwace a hannunsa. Saboda haka Kafiran garin ka su shirya kenan ya Rasulullah, in lokaci yayi za a halakar da su. Da kuma lokacin yayi aka umarci manzon Allah ya kaure ya bar musu garin, ya koma Madina ya zauna shekara ɗaya. Shekara ta biyu sai Allah ya kawo halakar kafirai, suka fito gaba ɗaya su dubu ba hamsin. Aka kawo manya-manya guda 70 aka kashe, aka zuba su cikin ramin rijiya tsohuwa. Aka kama guda 70 manya-manya aka ɗaure, aka ce sai sun biya kuɗi. To daga nan aka karya kashin bayan kafirci har abada kenan. Musulunci ya samu ƴancinsa, kullum gaba gaba yake ci, kowa ya taɓa shi ya faɗi, kowa ya taɓa shi ya faɗi, kowa ya taɓa shi ya faɗi har yanzu nan. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura zalima inna akhdahu alimun shadid. Haqiqa kamun Allah in yayi kamu, alimun mai radadi ne kamun nasa, shadidun mai tsanani ne. Allah ya kama kafirai.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود. إن في ذلك لآية, wannan abu, waɗannan abubuwa da suka faru wanda na ambata maka na kissanta maka ɗin nan ya isa abin mamaki, ya isa abin izina, ya isa abin lura. Liman khafa azaba lahira, ga dukkan mutumin da yake jin tsoron azabar lahira, to zai san lalle ƙaryata annabawa ba abu ne mai kyau ba, zai isar da mutum azabar duniya ta har da azabar lahira. Domin daga kafiri an masa azaba na yaƙi ko na saukar da bala'i, to daga numfashinsa ya fita, wato ya rabu da azabar duniya kenan, ya fada azabar lahira wadda ba ta iyaka. Hakika wannan ya isa aya a wurin dukkan mutum wanda yake jin tsoron azabar lahira. Wannan ana magana ne da Yahudu da Nasara masu cewa suna jin tsoron Allah, suna da addini, suna gaskata lahira. To duk mai gaskata lahira sai ya gaskata annabi tukun ake tabbatarwa ya gaskata lahira. Domin duk wanda bai gaskata annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam a yau, to bai gaskata Allah ba, bai gaskata littafin da yake cewa akwai shi a hannunsa ba, bai gaskata addinin da yake cewa akwai shi a hannunsa ba, ko bai gaskata lahiran za a yi ta ba, sai an yi ta ne ya gani. Domin da ya gaskata, da ya gaskata Allah. Inna fi zalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah zalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Azab al-lahira, lahira, oh, su lahira babban abu in Allah, lahira babban abu. Zalika wannan rana yawmun, wata irin rana ce majmu'un lahu an-nas, wanda za a tara dukkan mutane gaba ɗaya, mutan farko da mutan tsakiya da mutanen ƙarshe. Taro ne wanda babu wanda za a ce ai saboda wata larura bai zo ba ya aiko da wakilinsa, babu wannan. Wannan taron ya wuce nan, kowa da kowa sai ya halarta, ba wanda za a ce saboda wata larura ya aiko wakilinsa wanda zai wakilce shi a wannan taro na kiyama. Kowa da kowa sai ya zo. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Wannan rana ce wanda kowa da kowa sai ya halarta. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Allah da mala'iku za su zo sahu sahu. Wa wudi alkitabu wa ji'a bin nabiyina shuhada'i, a ɗauko annabawa, a ɗauko shuhada'u, a karkaɗe wannan ƙasa, a naɗe ta, a naɗe wannan ƙasar. Yawma tubaddalu ardu ghayra al-ardi was samawat, a naɗe wannan ƙasar a jingine, a naɗe sama a jingine, a kawo sabuwar ƙasa shimfiɗa, a kawo sabin sammai a ajiye. Wata rana ce ba irin ranar da muka sani ba ne, rana ce mai ban tsoro wanda shekara 50,000 za a tsaya a wurin. Amma in Allah ya sauke wa mutum sai ya ga tsawon wurin bai wuce kai sallah ta farilla raka'a biyu ba. Allah ya ba mu da sauƙi. Wani daga cikin manyan waliyai, ko da ke irin waɗannan maganganun suna fitowa daga bakin ƙananan su ne ba wajen manyan su ba ne, tunda annabi da kansa yana nuna damuwa a wannan rana, yana ce ummati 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 ummati. Mashi wannan bawan Allah yana ce ni ko ina sha'awar ganin lahiran nan, wallahi ina ɗokin tashin kiyaman nan. Tun da na so jin labarin tashin kiyama ban taɓa jin ranar nake ɗoki irin wannan rana ba, ranan da za a naɗe waɗannan ƙasa wai saboda sun yi datti, a kawo sababbin shimfiɗan ƙasa a shimfiɗa. Wa shiraka ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina, a kawo wata ƙasa mai haske a shimfiɗa, Sannan Allah da mala'iku su zo, annabawa da shuhada da siddiƙai su zo. Kai wannan rana, kai ranan kallo. Sai aka ce kai kowa yana jin tsoro, kai ba za ka ji tsoro ba? A'a, ai mai jin tsoron gwamnati dan tawayen gwamnati ko azzalumin talakawa. Ni ba dan tawayen gwamnatin Allah ba ne, ni ba azzalumin halittan Allah ba ne. To ƙananan waliyai ne suke faɗin wannan, ba manyan ba ne. Wato za a ga ƙaramin yaro uwarsa da ubansa na cikin wata irin damuwa, shi ko kai ya kawo ya kama nan ya kama, yana dariyarsa, bai san ma abin da ake ba. Uwarsa da ubansa cikin wani damuwa mai ban tsoro, amma shi yana tsakanin su, kai ya kawo ya kama kafaɗan wannan, yana dariya ya kama wannan, shi bai damu, bai san abin da ake ciki ba. To ƙananan waliyai ne suke faɗin wannan magana, manyan kam sai damuwa. Wa zalika yawm mashhud, wato wata rana ce wadda kowa da kowa sai ya halarta, ga Allah, ga mala'ikunsa, ga annabawa, ga siddiƙai, ga shuhada'u, ga salihai, ga musulmi, ga munafukai, ga kafirai, ga mala'iku, ga aljannu, dukkan halitta, ga dabbobi, ko waɗanne dabbobi sai sun halarci wurin, ko waɗanne dabbobi sai an tashe su. Sai ce a fara yi musu hisabi tukun su dabbobin. Ina dabba mai ƙaho wanda ta tunkuyi ƴar uwarta mara ƙaho, sai a yi wa mara kahon ƙaho tarama, wanda ta taka wata tarama, sai an gama sai ce shikenan kunu turaban, dabbobi an gama da ku, ku zama ƙasa. To sai a soma shari'a. In an soma shari'a sai kafiri ya ga wannan, ya ga abin da yake gaban sa, zai ce ya laita ni kuntu turaba, ina ni ma da na zama dabba an sallame an ce in zama ƙasa. To wannan rana rana ce mai ban tsoro, kowa ya tanadi wannan rana, kowa ya shirya wa kansa wannan rana. Ka shirya tsakaninka da Allah a cikin zuciyarka, ka jefar da duk abin banza, ka kama Allah shi kadai shine komi. Sannan ka nemi wanda za su taimaka maka wajen Allah din. Babban wanda za ka fara nema shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Allah ya aiko shi zuwa gare ka, sannan masoyansa, sannan yan uwanka musulmi, sannan duk abin aikin da za ka yi wanda zai amfane ka rungume shi, duk abin da zai cuce ka ka jefar da shi don saboda wannan rana mai zuwa. Ba da kafirai kaɗai ake yi ba, da kowa da kowa ake yi. Zalika majmu'un lahu nas wa zalika yawmun mashhud wa ma nu'akhiru illa li ajalin ma'dud. To Allah ya ce wannan rana waɗansu in sun ji ranar yadda take suna jin tsoron faruwarta, waɗansu kuma suna ɗokin zuwanta, waɗansu kuma saboda haushin abin da kafirai suke musu suna so ma ta zo da sauri, kamar yadda Annabi Lutu ke cewa ake ba shi haƙuri da ya ce halakar da su sai zuwa da asuba, ce har asuba, har asuba, aka ce alaysa subu bi qarib, asuban ai ba nesa ba ne, asuban ai kusa ne. To Allah ya ce na jinkirta ranan ne, kar ku damu, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Ni a wurina kamar kiftawan ido ne sauran tashin kiyama din. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Mutane suka ganin lokaci mai nisa ne, ina ganin lokacin kusa ne, bai fi kiftawan ido ba. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Saboda haka na jinkirta ne, wa ma nuakhiruhu, ban jinkirta zuwa ranar ba, illa li ajalin ma'dud, sai saboda lokaci wanda na ɗiba akwai wasu mutane ba a haife su ba tukunna, kuma ba zan bar su ba sai an haife sun zo sun yi zamanin sun gama komai da komai ya ƙare. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum. Sannan in kawo tashin kiyama din sai komai ya ƙare tukuna. In kaga ba a tashin kiyaman ba to al'amarin ne bai cika ba, ko ba za a gaya kowa ba. Illa li ajalin ma'dud. Yawma yati.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma yati la takallamu nafsun illa bi izni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Yawma yati, ranar da wannan ranar za ta zo, kai akwai abin tsoro in ji Allah. Yawma yati la takallamu nafsun illa bi izni, nafsun la tatakallamu illa bi izni, ba wanda ya isa magana a wurin. La yatakallamuna illa man lahu rahmanu wa qala sawaba. Shiru za a yi, ba wanda ya sai magana sai Allah ya ce ai magana. A zo a tsaya shiru, in an tsaya shiru ɗin nan rana ta zo kusa da mutane, amma akwai mutane iri bakwai wanda annabi ya gaya mana cewa ba za a kai su rana ba, za a ajiye su a inuwan al'arshi har a gama hisabi. Allah ya sa da mu a ciki. A cikin su akwai wanda yake sarki musulmi adali, akwai samari wanda suka tashi cikin addini ba san wasa da addini ba san wasan sabon Allah na yaranta ba, suka tashi cikin addini haka. A cikin su akwai wanda yake yawan sadaka, saboda yawan sadakan sa ma da boyewa da bayyanawa bai hannun hagun ɗinsa ba ta san iyaka abin da dama take bayarwa ba. A cikin su akwai wanda yake Allah shi kadai ya fashe da kuka saboda girman Allah da tsoron Allah. A cikin su akwai wanda mace mai kyau take neman sa a wuri ba kowa sai shi, sai Allah ce shi na tsoron Allah baya irin wannan aiki. A cikin su akwai wanda kullum hankalinsa yana masallaci, kullum hankalinsa yana masallaci, in ya fito kamun ya koma, in ya fito kamun ya koma. A cikin su akwai wanda suke son juna saboda Allah, ba abin da ya haɗa su, ba dangin iya ba dangin baba, ina son Allah kana son Allah, addini ya haɗa mu, sai muka zama mun ɗaura wata zumunta mai ƙarfi. To irin su duka za su samu shiga wannan inuwa, Allah ya samu daga ciki. Wato shehun namu Shehu Ibrahim yana cewa duk abubuwan nan da aka lissafa, to da yawa mutanen mu suna ciki, amma wanda muke ganin muka fi dogara da shi babu kamar muna son junan mu saboda Allah ɗin nan. Wanda muka fi dogara babu kamar saboda muna son junan mu ɗin nan. Maganar masallaci dai, in za mu ba mutum dariƙa ba sai mu ce sallan jam'i, kaga mun rataya shi da masallaci kenan. Kuma samarin mutum suna yara ba su san wasa ba, suna lalata ma suna dukan ƙirjin su, yaushe za su samu su yi lalata? Haka za su girma ba san menene, ba san wasa ba, ba san wasa da addini ba. To haka dai mutum ya kamata ya nema wa kansa kyakkyawar hanya, maimakon ya zama dan iska, dan ƙwaya, komi ba kyau. Allah ya kiyaye. Mutum ya mai da hankalinsa wajen Allah, kuma bayan Allah ne za su taimaka maka zama mutumin kirki. Wanda yake da riga mai kyau shine ya ce zai baka riga ka bi shi, amma wanda yake cikin tsumma ya ce ka bi shi ya baka riga, ƙarya yake, bai da riga. Wa ma nuwakhiruhu illa li ajalin. Yawma yati, ranan da wannan ranan za ta zo, kai la takallamu nafsun illa bi izni, ba wanda ya sai magana illa bi izni, sai da izinin Allah. Sai malamai su ce kai ya kamata a je a roki Allah ya sallami mutane, masu tafiya aljanna su tafi, masu tafiya wuta su tafi. Wannan tsiwa yayi yawa. Sai a je a roki annabi har ya ce a'a, ku je wajen annabi, ni ba zan iya ba, ban taɓa jin tsoro irin na yau ba, karata da maganan cin ganyen nan da nake a aljanna, ku je wajen annabi Nuhu. In an je wajen annabi Nuhu, annabi Nuhu ce a'a, ku ce ku tafi wajen Annabi Ibrahim, ina jin tsoron kar a tada maganar rabbi la tazar al da yara. In an je wajen Annabi Ibrahim ya ce a'a, ku tafi wajen Annabi Musa, shine mai yawan magana da Allah ko a duniya, ni cewa inni saqim, kar a tada magana a ce na yi wani abu mai ma faɗi magana mai kama da kokariya. A je wajen Annabi Musa, kai ne mai yawan magana da Allah, ya ce a'a, ina jin tsoron Allah, saboda randa Allah ya ce mini me nake so a yi wa Ƙaruna, duk abin nake so za a yi mini, ce ƙasa ta kama shi, ƙasa ta kama shi, yana ce ina roƙon zumunta, ina roƙon zumunta, ina ban ji tausayinsa ba har ya halaka. Allah ya tambaye ni me yasa ka san abin yasa baka ji tausayinsa ba? Dan ba kai ka halicce shi ba, da ni ne ya kama sunana da na tsiratar da shi. To ina jin tsoro ta da wannan magana, ku je wajen Annabi Isa. Daga zuwa wajen Annabi Isa sai ta kai ku ɓata lokacin ku, banda Annabi Muhammadu wanda ya sai magana yau. Sai ya je a gaya wa Annabi Muhammadu, sai ya sujjada. Da ya sujjada sai Allah ce ta da kanka, me kake so a yi? Sallallahu alaihi wasallam. Ta da kanka, me kake so a yi? Ce ceto. Shikenan sai a kawo mizani, ai ta'au, ai ta'au, ai ta'au. Allah ya sa mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sa kuma mai sauƙi albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La takallamu nafsun illa bi izni. Fa minhu, a cikin taron akwai shaqiyun, akwai sa'idun. A cikin su akwai wanda Allah ya rubuta masa dama ba shi da rabo, haka Allah ya ga dama. Kaman kafiran nan da ka ji labarin su na kafiranka da kafiran annabawa ɗin nan da kafiran da za su gaba, haka Allah ya rubuta musu shakawa. Wa sa'idun, a cikin su akwai wanda Allah ya rubuta musu babban rabo, su ne mabiya annabawa ɗin nan masu zama akan umarnin Allah.
فأما الذين شقوا ففي النار ما دامت السماوات والأرض.
Ba haka ba ne.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. To me ne ƙarshen magana ya Allah? Yace ƙarshen magana dai waɗanda suke yan wuta din fa fin nari, wuta kawai za a kai su. Ƙarshen magana kenan, komai dadewa a wannan matsayin wuta za a kai su, shine ƙarshen magana. Fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. In sun shiga wutan nan zaka ji wani irin ruri da wani irin ƙaraji da suke cikin wutan nan. Zafirun ruri, irin kukan jaki, wato sauti da zai fita waje shine ruri. Shahi kuma shashsheka irin wanda yake ja ciki ruru ɗin nan, to shine yan wuta za su yi, Allah kiyaye.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما
Ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kuma in sun shiga wutan nan za su dawo ne fiya a cikin wutar. Ma damat as-samawati wal ardu, matukan sama da ƙasa sun dawwama. Matukan dawwaman sama da ƙasa nan fassarar malamai guda biyu ne. Waɗansu sun gudanar da fassarar akan ka'idar larabcin larabawa, domin wannan littafin littafi ne balarabe, saboda haka yakan bi ka'idojin larabci wani lokaci, kamar yadda yake cewa wa arsalna ila mi'ati alfin aw yaziduna, mi'ati alfin aw yaziduna. Mai faɗin wannan ko sai wanda yake shakkar yawan abu shi ke ce au, za su kai 100 ko ma su fi 100. To cewa ma damar samawati wal, larabawa lokacin da babu addini in za su faɗi abu har abada sai su ce har abada, har abada, kamar yadda sama take har abada, ƙasa take har abada. Su ba san saman nan za a naɗe ta, ƙasan ma za a naɗe ta ba, tunda yake ba san tashin kiyama ba. Su ce abun ya tabbata kenan har abada, yadda sama take har abada, yadda ƙasa take har abada. To wannan ka'idar larabawa kenan. To tunda yake akwai yawma tubaddalu ardu ghayra ardi was samawat, a ce za a musanya waɗannan sammai, za a naɗe su, was samawati madwiyatun bi yaminihi, ƙasa ma za a naɗe ta. To kenan ashe sammai da za a shimfiɗa sababbi na dawwama da ƙasar da za a shimfiɗa sabuwa ta dawwama ɗin nan, ita ake magananta a nan. Za su dawwama damati samawati lardu, matukan saman aljanna ta dawwama, matukan ƙasar wuta ta dawwama. Illa ma sha rabbuk, sai yadda Allah ya so, yadda Allah ya so, domin akwai masu shiga wuta din su fito, saboda su ba kafirai ba ne, laifi suka yi aka kai su wakafi na shekaru, in laifin su ya kare a fito da su, Allah kiyaye mu. Illa ma sha rabbuka kenan. Ko a'a, wanda suke na dawwama ne amma za su fito wajen wuta su sha ruwan zafi, lahum sharabu min hamimin wa azabun alimun, su kuma ko cikin azaba, Allah ya kiyaye. Ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah mai aikata yadda ya ga dama ne, ba a tambayar sa, la yusalu ma yafalu, mai aikata abin da ya ga dama ne da halittarsa. Kiyaye Allah wanda sauƙi. Allah mana gafara.
Amin.
Allah ji mu, Allah ji iyayen da iyayen iyayen mu.
Amin.
Da malamu da malamu malamu. Allah saka shehunan mu da alheri.
Amin.
Allah kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah saka mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya karya masu neman karya musulunci. Allah ya karya masu neman karya Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye sharrin duniya da lahira. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.